Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai shin a wace iriyar ƙasa muke ne? A jiya jiya muke samun labarin kotu a jihar Kano ta ba da belin Alhassan Ado Doguwa sabida ana zargin yana da uwa a gindin murhu. Amma DCP Abba Kyari yau shekara 1 da wasu watanni kenan, amma an ƙi ba da belinsa. Wai don Allah, wannan wace iriyar ƙasa muke ciki ne? DCP Abba Kyari wallahi har yanzu babu wani laifi da aka kama shi da shi wanda ya kai a tsare shi sama da sati ɗaya, amma saboda talakawa na amfanuwa da shi, shi yasa har yanzu aka ƙi ba da belinsa. Alhassan Ado Doguwa kuwa sabida yana da uwa a gindin murhu aka ba da belinsa. Kuma kar da mu manta amfanuwar da al'umma talakawa suke yi da DCP Abba Kyari. Alhassan Ado Doguwa babu wanda yake irin wannan amfanuwa da shi, domin DCP Abba Kyari jami'in tsaro ne wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen ganin talakawa da ake cutarwa ta hanyar fashi da makami, ta hanyar kidnapping wato garkuwa da su, ta hanyar sace su ana tsafe-tsafe da su, ta hanyar ƙwace musu dukiyoyinsu, ta hanyoyi da dama na ta'addanci. Shi fa ya hana idanunsa bacci don ganin al'umma su sun yi bacci da idanu biyu. Amma Alhassan Ado Doguwa sai ka ce me yake amfanarwa a Najeriya banda dai tara dukiya da kuma sunan ana wakiltar al'umma? Amma idan kai la'akari, mataimakin kwamishinan 'yan sanda DCP Abba Kyari, har yau talakawa suna kokawa game da halin da ya faɗa a ciki, wanda ake gani ba shi da gata, bai da kuma uwa a gindin murhu, gatansa bai wuce Allah Subhanahu wa Ta'ala ba, wanda har yau har gobe talakawan Najeriya alhini suke, suna kuma addu'ar Allah Ubangiji ya kuɓutar da DCP Abba Kyari daga sharrin masharanta a wannan zamani. Da yawa daga cikin al'umma suna gani wannan shine dalilin da ya sa ƙasar Najeriya ba za ta taɓa gyaruwa ba, ba kuma za ta taɓa dawowa kan saiti ba, duba da yadda wato ake danne marasa galihu, mai ƙarfi yake cin zalin na ƙasa da shi. Kazalika idan baka amfanar da manyan ƙasa, to fa kai ba a bakin komi kake ba, baka fi ƙarfin a murƙushe ka kamar yadda za a murƙushe kiyashi ba. Wanda irin hakan ce ake zargin ta faru da DCP Abba Kyarin. Idan muka ɗauko tuhume-tuhumen da ake yi wa Alhassan Ado Doguwa da kuma tuhume-tuhumen da ake yi wa Abba Kyari, kai tsaye ko baka san shari'a ba, aka ce waye ya dace, waye kuma ya cancanta a bada belinsa cikin ƙanƙanin lokaci, to tabbas za ka ce DCP Abba Kyari. Kamar ma batu ko kuma mu ce kamar batun alfanunsu ga al'ummar ƙasa, domin wannan abu ne da ba za mu iya haɗawa ba, domin bambancin a fili yake na ƙoƙarin da DCP Abba Kyari yake, wanda yake miƙa rayuwarsa wato ba tare da cewa ya san zai sha ko ba zai sha ba, amma dai idanunsa sun rufe wajen ganin ya taimaki al'ummar ƙasar Najeriya musamman a fannin tsaro, wanda har yau har gobe ba shi da na biyu a hukumar 'yan sandan Najeriya. Amma dai har yau an kasa kallon wannan alfanu, an garkame shi, an kuma kasa kawo hujjoji da za su gamsar da al'ummar ƙasa cewa abin da ake zarginsa sun tabbata a kansa. Al'ummar ƙasar dai Najeriya har yau suna gani tsantsan zalunci ne da kuma ganin shi Abba Kyarin wato dai aikinsa kai tsaye ya fi shafar talakawa, wanda kuma babu abin da ke ɓata wa manyan nan rai face su ga abin da ake yi ba su yake shafa ba kai tsaye, wato talaka yake shafa. Amma kar su manta aikin DCP Abba Kyari ba fa iya talakawan yake shafa ba, idanunsu ne kawai ya rufe, amma fa ya fi shafan su a matsayinsu na waɗanda suka tara abin duniya, na waɗanda kuma suke iya fuskantar barazanar magauta a kowane lokaci. Don haka idan kai duba manyan masu kuɗi nawa aka sace, da manyan sarakuna, da manyan masu mulki, wanda Abba Kyarin shi ya je kuɓutar da su a wasu jihohi daban a faɗin Najeriya. Ashe Abba Kyarin yana da amfani ga kowa ga kowa a faɗin Najeriya. Laifin da ake zargin Alhassan Ado Doguwa da shi a matsayinsa na kusan za mu ce shine na uku a Majalisar Tarayyar Najeriya, wanda aka fi sani da shugaban masu rinjaye, wato majority leader, wanda hakan ta saka wato dai yake amfani da wannan ƙarfin iko nashi wajen ganin ya murƙushe duk wanda ya ga dama, ko kuma duk wanda ya ja layi ko kuma ya shata layi a daidai da'irarsa ta siyasa.
Alhassan Ado Doguwa dai an tabbatar da cewa ƙwararre ne wajen amfani da matasa wajen ba su miyagun ƙwayoyi da kuma tabbatar da ya ba su makamai domin aikata daba na kawar da duk wanda yake gani zai zame masa shamaki, wato da kuma kujerarsa ta majalisar. Alhassan Ado Doguwa dai yana so ne ala tilas ya ci mulki, domin dai yana ganin cewa kujerar sifika, wato kakakin majalisa, za ta faɗo yankin da yake, wato yankin Northwest, wanda kuma yana gani shi da daɗaɗɗen ɗan majalisa ne gogagge wanda zai iya karɓar wannan kujera, ya zama dai ya zama na uku a faɗin Najeriya ko kuma ce na huɗu a faɗin Najeriya. Wannan al'amari ta saka yake neman wannan kujera ta kowace hali. Alhassan Ado Doguwa dai ana zargin sa da cewa kafin zaɓe, wato da sati guda ko kuma makamancin haka, akwai abokin amayyarsa wanda aka fi sani da Honorable Soja, wanda an ce akwai babban yaron sa da ake zargin Alhassan Ado Doguwan ya sa an bige shi an kashe shi har lahira, domin an ce yaron yana zama tamkar barazana ga tafiyar Alhassan Ado Doguwa a yankin Tudun Wada da kuma Doguwar. Kazalika ba a daɗe ba ranar zaɓe aka samu ko kuma aka ƙara samun wani karan batta wanda aka zargi Alhassan Ado Doguwan da kashe rayuka sama da 20. A zargin da ake yi wa Alhassan Ado Doguwa, kamar yadda 'yan sanda suka gurfanar da shi a gaban kotu bayan sun cafke shi, ana zargin Alhassan Ado Doguwa da jan tawaga, wato tawaga ta 'yan daba, inda suka tafi ofishin wato jam'iyyar NNPP na Tudun Wada, inda nan take ganinsa da 'yan daban nan wasu suka tsere suka faɗa ciki, amma nan ya saka aka rufe ƙofofi, wato aka toshe musu dukkan ƙofofin tsira, aka kuma bunka wuta a cikin wannan ofishi, yayin da aka hana su fita. Yana nan ana gani duk wanda ya yunƙurin fita kuma a bige shi a kashe shi, wanda an yi tunanin ko kuma an yi zargin cewa shi ma fa ya yi amfani da bindigar wani jami'in tsaro da ya karɓa, inda ya ringa danna bindigar nan yana harbin mutane da hannunsa, wanda an ce yanzu jami'in tsaron da aka yi amfani da bindigar sa shi ma yana komar 'yan sanda, shi ba a ba da belinsa ba duk da ƙwatar bindigar aka yi shi ma a hannunsa. Alhassan Ado Doguwa an ce dai ya ƙona mutane wanda suka mutu nan take da aka samu gawawwakinsu. An samu gawawwakin mutum 16 wayanda suka mutu suka ƙone ƙurmus, yayin da mutum huɗu suke a gadon asibiti suna karɓar magani, kuma an samu zantawa da su sun tabbatar da wanda ya aikata musu wannan aika-aika, duk da kasancewar ya musanta wannan zargi da ake masa. Kazalika a cikin laifin Alhassan Ado Doguwa da ake ƙara tuhumarsa a kai, ya kuma yi amfani da bakin bindiga ko kuma ya tilasta ko kuma ce amfani da makami wajen tilasta baturen zaɓe na wannan yankin wajen ayyana sunansa a matsayin wanda ya lashe zaɓe, duk da kasancewar ba shi ya lashe zaɓen ba kuma baturen zaɓen ba shi zai ayyana ba, amma ya tilasta baturen zaɓen, wanda a lokacin da baturen zaɓen yake ayyana wanda ya ci zaɓen, ba sai an faɗa maka ba, kana iya bayyanar saƙon da ke fuskar shi. Tabbas yana cikin yanayi na firgici da tsoro, domin muryar shi tana shaƙewa, tana sarƙewa, tamkar yana cikin halin kuka, wato kamar zai kuka, wanda ala tilas ya ayyana Alhassan Ado Doguwa a matsayin wanda ya ci wannan zaɓe, wanda za ka ji wasu sautukan murya suna isar da saƙon da yake ƙara tabbatar da cewa wato barazana aka yi masa da rayuwarsa da iyalansa da shauran makamantar haka, wanda ya kuma tabbatar ya ayyana Alhassan Ado Doguwa da ba shi nasara ba domin da ya tsirar da rayuwarsa. Kuma abin da zai tabbatar muku da hakan, wato a jiya jiya da hukumar zaɓe ta INEC ta ayyana waɗanda suka ci zaɓuɓɓuka domin ba su shaida, wanda aka ana Alhassan Ado Doguwa kuma ba a bayyana sunan shi ba, kuma sun kafa hujja da cewa Alhassan Ado Doguwan ya tilasta jami'in su ne wajen bayyana sunan shi, amma fa ba shi ya ci zaɓe ba. Wannan kenan bayan an ba da belin Alhassan Ado Doguwa, wanda ƙasa da sati guda, 'yan kwanaki ɗaya, biyu, uku, bai kai huɗu ba, wato dai aka shiga aka fita aka karɓi belin mutumin da ake wa irin wannan tuhume-tuhume, wanda a kundin tsarin mulkin Najeriya akwai abin da ake kira capital offense, wato manya-manyan laifuka, wanda a ciki akwai kisan gilla da irin wannan ta'addanci, ba a ba da belin mutum. Amma sai gashi an ba da belin Alhassan Ado Doguwa tun bai ci Talata da Laraba ba, yayin da DCP Abba Kyari Ake zarginsa kaɗai akan cewa ya karɓi wai cin hanci a hannun wani ma wanda ɗan damfara ne, kuma ba a Najeriya yake da zama ba, damfara tashi ma ba a Najeriya yake yi ba, kuma an yi binciken duniya an kasa kawo hujja. Kazalika ana zarginsa da cewa wato dai wai yana safarar foda iblis, wanda aka yi wani bidiyo da ake tunanin haɗa baki aka yi domin ɓata sunan shi, nan ma dai an kasa gamsar da duniya da kuma kotu cewa hakan ne. Kwanakin baya ne dai kotu ta ce ba za ta iya ba da belin Kyari ba. Amma abin mamaki sai ga shi kotu bata iya cewa ba za ta ba da belin Alhassan Ado Doguwa ba, wanda ake zarginsa da kisan kai ba bisa ƙa'ida ba na 'ya'yan talakawa. Ko shin dan 'ya'yan talakawa ya kashe, 'ya'yan talakawa ya ƙona, 'ya'yan talakawa ya murƙushe, wanda ba su da galihu, ba su da amfani, shi sa ake ganin ya fi su? Haƙiƙa wannan al'amari ne da ya kamata talaka ya karatun ta nutsu, ya kuma nutsar da nashi ƙwaƙwalwar domin ya san gobensa, domin irin haka in ta ci gaba, to haƙiƙa dabbobi za su zo su fi ɗan adam daraja. Wannan shine abin da muke so mutane su sani. DCP Abba Kyari bai kashe ba, bai bige ba, face dai taimakawa ƙasar nan don ta amsa sunanta Najeriya da kuma ja mata daraja a idon duniya. Amma dai ga sakamakonsa, kotu ƙememe ta yi fatali da batun ba da shi beli, cewa bai cancanci a ba shi beli ba, amma Alhassan Ado Doguwa ya cancanci.